Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa, kashi na 27, wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Babu Waila satin ta biyu ta matsa sai an mayar da ita gida. Bayan da basu yi da ita ba akan takwara ta ƙara ko sati guda ne, amma ta ƙi. Kaya suka haɗa mata 19 na arziki da kayan abinci kala-kala. Ranar da za ta tafi gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa garin Kano. Banda Fahad da ya ce musu sai washe gari zai tafi saboda bai gama wani uzurinsa ba. Ya haka ne saboda haɗa tafiya da Indo don ya lura yarinyar na neman bashi matsala. Lokacin da suka je Kano tarba aka yi musu ta karamci da mutunci. Jamilu bakinsa wasai kamar gonar auduga sai fara'a yake yi. Bayan sallar lasar ne suka ɗunguma unguwar Tudun Yola gaba ɗaya har su Babu Huwaila don su gano gidansu Momi a ci gaba da sada zumunci. Momi ba ƙaramin daɗi ta ji ba, nan ma hira suka sha suka baje suna yi. Su Babu Huwaila ba su suka koma gida ba sai bayan magariba. Lokacin da za su tafi Indo da Babu Huwaila runguma juna suka yi suna ta kuka sai da suka mai isar su sannan suka saki juna. Direba ya ɗauke su ya kai su gida. Sai Indo a nan za su kwana biyu sai ranar Lahadi za su koma gida kasancewar ranar Juma'a za su ka zo. Washe gari da safe da ya iso garin Kano lokacin bai fi ƙarfe 10 na safe ba. Lokacin da ya shigo gaba ɗaya suna falo sun gama breakfast kenan, yana shigowa ya gaida iyayen nasa. Suna yi masa ya hanya. Su Asim suka makale shi kasancewar mutumin su ne sosai. Indo ta ba baki tai tana ɗauke kai gefe, Anti Safina ta lura da Indo da kuwa ta mata ta ce, "Ba za ki gaishe da yayin naki ba?" Turo baki gaba Indo ta yi kamar ba ta so ta ce ya hanya. Kafin Fadi ya amsa Anti Safina ta ce, "Ƙaniyarki, haka ake gaisuwa sha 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 kawai." A rana ta zafa ta ce na kwana, wani murmushi ya subuce masa mai ɗauke da yarinya baki san waye ni ba. Shi ma hakan ya amsa a yatsine ya ce, "Ungo ga jakata nan ki kai min ɗaki, na san yayi ƙura ki share ki min mopping, ba na son ɓarna. Duk abin da kika gani ki bar shi a inda yake, idan kin gama sai ki je bakin gate ki kira min Rabi." Wani mugun kallo ta wurga masa suna haɗa ido da Anti Safina ta watsa mata harara ba shiri ta tashi ta ɗau jakar tana kunkuni har ta yi gaba ta juyo ta ce, "Ina ne ɗakin?" Da hannu ya nuna mata wata hanya, juyawa ta yi ta nufi inda ya nuna mata. Wata iriyar dariya ta subuce wa Indo ƙasa ƙasa ta furta, "Wallahi yanda ka sa ni aiki ban shirya ba, kai ma ka jira naka." Daga bayan ta Anti Safina ta ce, "Magana kike ne?" Indo murmushi ta yi ta juyo ta ce, "A'a mami, a'a ammi, kawai dai na ce amma jakar da nauyi." Fahad kallon tsaf ya yi wa Indo yadda ya karanci fuskar ta ya tabbatar da abin da ta faɗa ba shi ne abin da ta furta ba. Murmushin gefen baki ya kau da kansa gefe, Momi sai a lokacin ta magana. "Safina, don Allah ku ƙyale min yarinya ta sarara ke da ɗanki, kun sa min ita a gaba. Banda aikin da ya sa ta sai faɗa kuke mata." Anti Safina ta ce, "Wala yarinya ce na lura ni ma take ta raina Fahad." Ita dai Indo wucewa ta yi hanyar da Fahad ya nuna mata. Tana zuwa wata ƙofa ta gani. A hankali ta sa hannu ta murɗe ƙofar ta shiga, tana shiga wani daddaɗan ƙamshi ne ya doki hancinta sai dai da ta limshe idanunta. Bayan wasu 'yan sakwanni ta buɗe su ta ƙarasa cikin ɗakin tana ƙarewa ɗakin kallo. A fili ta furta, "To banda iya yi me za a gyara a nan? Bayan ɗakin komai a gyare yake." Ajiye jakar ta yi a gefe ta zuba wani uban tsalle ta faɗa kan katifar kamar wata ƙaramar yarinya. Haka ta dinga tsalle tana watsi da kayan da ke kan gadon. Ta jima tana tsalle-tsallenta sannan ta ɗauko ta nufi bakin madubi. Tsayawa ta tana karewa kayan kai kallo, wani ɗan ƙaramin akwati ta gani da sauri ta janyo shi ta buɗe. Wasu takardu ta gani buɗewa ta yi amma sam bata fahimci ko takardun miye ba. A zuciya ta ayyana koma dai miye ta san Ta san masu mahimmanci ne. Ɗaga rigarta ta yi ta soke su, ta mayar da rigarta ta saki. Komawa ta yi ta gyara gadon da ta ɓata shi. Fita ta yi daga ɗakin ta je ta ɗauko mofa. Lokacin da ta za ta wuce su tafiya tafiya take sumi-sumi tana sinne kai kamar wata mutuniyar kirki. Komawa ta yi ta goge iya abin da za ta iya gogewa ta fice daga ɗakin zuciyarta fes, don ta san ko iya haka ta tsaya sai Fahad ya kusa kuka, ballantana ta ci alwashin yadda ya taso ta a gaba sai ta ƙure masa lamba. Lokacin da ta gama babu kowa a falon, don haka ta wuce bakin gate. Lokacin Fahad ya fice daga gidan. Tana karasa bakin gate ɗin baccin baba mai gadi ta gani zama ta yi a kai, bencin baba mai gadi ta gani zama ta yi a kai lokacin ya shiga ban ɗaki. Indo waiga ta yi ta gaida mai gadin. Yadda mai gadin su na can Kaduna yake bata girma, shi ma wannan ɗin haka. A cikin zuciyarta ta ce, "Wayyo Allah, ina masu Zaliha na kusa su ga yadda nake cin kare na babu babbaka." A fili ko murmushi ta ce, "Yawwa baba, dan Allah baba, a nan unguwar a ina zan samu kifi soyayye?" Dan jim ya sana ya ce, "Gaskiya jiya da yar tafiya, sai an je can titi." Kuɗi Indo ta mika masa ta ce, "Gashi nan, na 200 nake so." Juyawa ya guda dama sannan ya ce, "Tuba nake hajiya, amma a ka'ida ba ni ne mai cefane ba, Hamisu Hashimu direba ne." Indo bata damu ba ta ce, "To ina Hashimin yake?" Baba mai gadi ya ce, "Baya nan, sai yamma yake shigowa." Ganin za ta bata lokaci ya sa ta ce, "To bari na je na dawo, amma duk wanda ya tambaye ka ne ka ce baka ga fitata ba." Zaro ido waje saboda jin kalaman Indo. Yana shiga magana Indo ta zare sakata ta fice. Indo tafiya ta dinga yi har sai da ta je titi ta siyo kifinta ta dawo, kuma ko da ta dawo ta samu babu wanda ya neme ta. Lokacin da ta shiga falon sanda ta dinga yi kamar munafuka, wajen ɗakin fa ta nufa tana waige-waige. Sama-sama ta ji muryarsa yana waya yana cewa, "Kin san dai na ce miki ki daina kira na a waya ko idan har ba ni na neme ki ba? Har yanzu abin da baki fahimta ba, ni fa ba maganar aure a gabana yanzu sai nan da ɗan wani lokaci." Yana zuwa nan ya katse wayar, ji ta yi alamun ya shiga toilet, amma don ta tabbatar sai ta fita ta zagaya ta windo ɗakin sa ta leƙa. Da sauri ta koma ta tura ƙofa, hankali ta fara damkar kifin tana wurgawa waje-waje har bakin gadonsa, don so take yana fitowa ya yi arba da shi. Wani kifi ta ɗauka ta jefa masa a kan gado, a hankali ta lallaɓa ta fice daga ɗakin, amma sai ta dinga bin ƙofar ɗakin, sai ta bar ƙofar ɗakin a buɗe. A bakin ƙofar ɗakin ma ta dinga jajjefa kifin har zuwa bakin ƙofar shiga falon, wani ta kuma damƙa hannunta ta nufi cikin kicin ta wurgar da su waje-waje. Leda ta takardar kifin ta yayyaga gutsi-gutsi ta wurga ta bakin katangar da tankin gidan yake kai, da yake nan ne kawai babu wayar shokin a jiki. Da sauri ta karasa bakin famfo ta wanke hannunta, tana gamawa ta shiga ɗakin da aka bata wanda shine take kwana. Banɗaki ta fada ta yi wanka ta sako wata wasu riga da wando fari da baki. Rigar ta saukar mata har gwiwa, sai bakar hula da ta ɗora a kanta. Ta yi kyau sosai duk da ba wani make-up ta yi fuskar ta ba. Sabuwar wayar ta da aka siya mata ta ɗauka ta fita falo. A ɓangaren dining ta samu momi zaune, ta yi mata barka da hutawa, ta wuce cikin kamar kicin kamar mai ɗaukar wani abu. Tana shiga ta fito tana yamutsa fuska ta ce, "Momi, kuna da mage ne a gidan nan ne?" Momi zaro ido ta ta cewa, "Rufa min asiri, ni da Fahad yake tsoronta, tun ina sha'awar kiwon ta har na hakura." Indo da sauri ta fice zuwa bakin wundon Fahad, makale murya ta ta fara kukan mage har da ɗan irin gurnanin nan da suke yi musamman idan suna faɗa. Da sauri ta ji Fahad ya buɗe ƙofa zai fita, ita ma ta maza ta koma ciki tana cewa, "Momi, aiko wallahi ina jin mage ta shigo gidan nan. Ɗazu na siyo kifi fa na kai kicin, wai daga zuwa wanka kin ga ban gan shi ba, kuma duk gashi nan an zuzzubar min da shi a ƙasa." Tun ba ta rufe baki ba suka ga Fahad ya fito. Ya fito daga shi sai gajeren wando, jallabiyarsa makale a mata, yana ihu yana cewa, "Momi, kina ina? Wallahi mage ta shigo min ɗaki, dan Allah ki sa fitar min da ita." Indo dariya ce ta ƙwace mata, amma sai ta maze ta ce, "Kai, amma dai Fahad Wallahi an yi babban kwabo, ka bani mamaki namiji da kai kana tsoron mage. Harara ya watsa mata bai tanka mata ba. Momi ta ce, ashe kuwa da gaske ne, yanzu fa Humaira take gaya min ta siyo kifi bata gan shi ba. Da sauri Fahad ya ce wallahi ta kai shi ɗaki na, har kan kifin ma na gani a kan gadona. Wannan karan sai da Indo ta murmusa sannan ta ce, mu je ka nuna min daga ina ka ji motsinta, dan dai bana tsoron wata mage. Indo ta karasa faɗa tana wucewa hanyar ɗakin nata. Kamar wani yaro haka ya bi bayan ta yana yi yana ɗan miƙa wuya gaba. Suna zuwa Indo kanta tsaye ta tura ƙofar ta shiga. Jiwa ta daga can ya ce ta ce daga wajen ina take. Fahad na makale ya nuna ɗan yatsansa wajen bakin wando ya ce tana haka na ji kukanta da motsinta. Indo ta tsuke fuska ta yi ta ce amma fa sai ka shigo ka ɗan riƙe min labulan yadda zan kama ta ta ruwan sanyi. Fa cikin sanda ya taho ciki ciki har ya haye kan gadon ya ja labule ya riƙe. Indo sunkuyawa ta tana leƙen ƙasan gadon. Wata uwar ƙara ta saki ta nufi bakin ƙofa. Kafin ta kai ga fita ta ji Fahad ya fusgo ta gefe ya zuba a guje. Indo faɗuwa ta yi, shi kuwa Fahad tuni ya daɗe da barin wajen. Kwanciya ta tana dariya har da riƙe ciki sai da ta mai isar ta sannan ta miƙe ta fito daga ɗakin a guje kamar wacce ta ga wani abin tsoro. Lokacin da ta zo falo Momi ta hango a ƙofar kicin. Indo tsayawa ta tana haki ta ce, Momi ina ya Fahad ne? Momi ta ce, na ga ya fito da gudu ya yi ɗakin ki. Wai magen ce ta biyo ku ne? Umaira idan ba za ki iya ba ki kira baba mai gadi ya fitar da ita. Indo ta ce, haba Momi, magen ce za ta gagare ni. Muna shiga ya Fahad ya ɓata min shiri da shike ƙarƙashin gado shine ya zubo a guje. Indo ta faɗa tana bin hanyar ɗakinta. Ko da ta je kanta tsaye ta buɗe ƙofar ta shiga tana cewa ya Fahad wai dama haka kake da tsoro kana ina? Mamaki ne kama Indo da ta ga Fahad ba alamunsa. Dariya ta yi a fili ta ce dama duk basarwa da wura hancin da yake na banza ne, wai mage ita katon gardi yake wa gudu. Tana shirin fita ta ji motsinsa ya fito daga durowar kayanta. Fuska a murtuke ya ce, wa ke gaya haka? Indo ƙara masa kallo ta yi, wannan karan ya sa jallabiyarsa sai dai ya juya shi gaba a baya. Dariya ta fara yi ganin yadda ya yi wani fiki-fiki da shi, takaici ne kama shi kamar dai zai yi mata magana sai kuma ya ƙyale ta. Indo shiru ta yi ita ta tsuke fuska ita nan a nan dole ba ta sarani ta ce, wallahi sai dai ka tsukewa wasu fuska ba dai ni ba, sai ka ce ba kai ka bangaje ni ka zuba a guje ba, shine ka zo min ɗaki da ka wani ɗafe durowa kamar wani biri. Hannu ya sa ya buge mata baki ya riƙe kunnenta da ƙarfi yana murza ya ce, ki dinga iya bakinki akan rashin kunyan nan taki, wata ran sai na fasa bakinki. Indo duk yadda ta so fusgewa kasawa ta yi, sai da ya ga dama dan kanshi ya sake ta, yana sakin ta ta watsa masa rara ta ce cap, wallahi ka fasa min baki dan kuwa da ka gane wace ce sarƙa, kuma wallahi ba zan fitar maka da magen ba, ka je ka nemi mai fitar maka da ita, kuma malam ka fice min daga ɗaki. Da sauri ya kai hannu da niyyar ya wanke ta da mari amma sai ya fasa, ya damƙi gashin kanta har sai da ta saki yar ƙara ƙirjinta sai buga yake saboda tsoro, amma sai ta dake ta ce ka sakar min kaina idan ba haka ba wallahi na tada aljanu na kowa a gidan nan ba zai ji da daɗi ba. Duk da Fahad na cikin fushi ba yana shi murmushin gefen baki ba, wani uban rankwashi ya sakar wa Indo a tsakiyar ka wanda bata taɓa tsammaninsa ba, sannan ya ce takama kike da aljanu ko? To ki tayar da su bismillah. Bai karasa faɗa ba ya ji jikin Indo ya saki wata uwar ƙara ta ƙwalla ta yanke jiki ta faɗi. Fahad gabe yana cewa lalle yarinya naki wasa ne, makircin mata wanne ne ban sani ba, zama ki tashi da kanki. Yana gama faɗa ya fice daga ɗakin, ko ƙofar ɗakin bai tsaya janyowa ba. Yana falo Momi ta ce, Fahad zan ga ranar da zaka daina tsoron mage, ina ka baro ƙanwar taka, ba ita za ta fitar maka da ita ba? Momi bata karasa magana ba suka ji yihun Indo tare da jin karar fashewar abu, da sauri suka juya suna kallon ƙofar ɗakin da Indo take ciki. Karar fashewar abu yayi daidai da fitowar Anti Safina, tana karasowa ta ce subhanallah karar me haka? Kafin su bata amsa suka kuma jin wata karar, da gudu suka nufi hanyar ɗakin don ganin abin da yake faruwa.
Jiran wani za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Indo Sarƙa. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.